Tsaraba ta musamman mai kunshe da muhimman ayyukan da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu GCFR ya aiwatar a wannan mako a ƙoƙarin sa na saitawa da kyautata gobin Najeriya. Ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan sha'anin watsa labarai, Abdulaziz Abdulaziz, ya shirya tare da gabatar muku da wannan shirin domin sanar da ku faɗi tashin da shugaban ƙasa ke yi a wajen inganta rayuwa da kyautata jin daɗin 'yan ƙasa. A ranar Litinin, 20 ga watan Janairun 2025, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya koma bakin aiki bayan da ya halarci babban taro kan ɗorewar tattalin arziki na duniya a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A ranar Talata, 21 ga watan Janairun 2025, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tabbatarwa al'ummar yankin Ogoni cewa gwamnatinsa za ta fifita zaman lafiya, adalci da kuma ci gaba mai ɗorewa a yankin. A yayin wata ganawa da jagororin yankin a fadarsa da ke Abuja, shugaba Tinubu ya buƙaci haɗin kai da kwanciyar hankali, yana mai kira ga al'ummar yankin na Ogoni da su manta da abubuwan da suka faru mara daɗi, su kuma yi aiki tare domin tabbatuwar zaman lafiya, ci gaba da kuma kyautatuwar muhalli. Shugaban ya kuma umarci mai bada shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da ya tsara yadda za a tattauna da al'ummar yankin mai arzikin man fetur domin samar da fahimtar juna. A ranar Alhamis, 23 ga watan Janairun 2025, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya inganta jin daɗi da walwalar jami'an soji na zaman ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatinsa ta fi baiwa fifiko. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne a lokacin aza tubalin ginin sabon babban ofishin tsaro da kuma ƙaddamar da barikin soji ta Bola Tinubu a birnin Abuja. Shugaban ya kuma bayyana godiya ga jami'an sojin, inda ya jinjina musu kan ƙoƙarin da suke yi wa ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa. A ranar Juma'a, 24 ga watan Janairun 2025, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yaba wa gwamnatin ƙasar Finland a bisa kamawa da kuma tsare ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar IPOB, Simon Ekpa. Yana mai jaddada cewa gwamnatin sa ba za ta lamunci yunƙurin raba kan 'yan ƙasa ba. Shugaban na wannan magana ne a lokacin da ya karɓi bakuncin jakadar ƙasar Finland a nan Najeriya, Miss Sena Silin, a fadarsa da ke Abuja. Shugaba Tinubu ya kuma karɓi takardar kama aiki daga jakadan Tarayyar Turai, Mr. Gautier Mignot, kazalika da jakadan ƙasar Algeria, Hossein Mezud. A ranar Lahadi, 26 ga watan Janairun shekara ta 2025, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bar Najeriya inda zai halarci babban taro kan sha'anin makamashi a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania. Taron, wanda gwamnatin Tanzania haɗin gwiwa da Bankin Raya Afirka da kuma Bankin Duniya za su ɗauki nauyi, na da manufar faɗaɗa shirin Mission 300 na samar da wutar lantarki ga aƙalla mutum miliyan 300 a nahiyar Afirka kafin nan da shekara ta 2030. Shugabannin Afirka da dama tare da 'yan kasuwa da ƙungiyoyin fararen hula za su tattauna kan yadda za a kyautata sha'anin makamashi a wannan nahiyar ta Afirka. Tsarabar wannan makon kenan, sai ku biyo mu a wani mako domin jin wata sabuwar tsarabar. Mun bar ku lafiya.